Masu albarka da wannan jagorori da shugabanni da malamai domin tattauna abin da Allah ya sara mana na tunatar da juna. A tunatarwa ce zalla, abin da duk muka sani ne, saboda haka sai na zaɓo wani abu da na taɓa gabatarwa matsayin faɗakarwa ga wasu 'yan uwa da taken sabubba da suke kawo wargatsewa ko ci bayan al'umma. Al'ummar wannan ƙasa ta Najeriya tana cikin wani ƙalubale babba ta fuskoki da dama, ta ɓarɓarewa wacce take ta bugawa a jarida, ɓangarorin rayuwa masu muhimmanci, ɓangaren security wataƙila shi ya fi komai ɗaci, ɓangaren tattalin arziki, ɓangaren lafiya, ɓangaren ilimi, ɓangaren tarbiyya, uwa uba ɓangaren addini. To ko me ya kawo haka? Abu ne wanda yake bayyananne, sai dai don faɗakarwa da juna mu ƙara karanta nassoshi da ayoyi da hadisai da suka yi ishara zuwa ga dalilan da suke jawo wa kowace al'umma irin wannan yanayin, don miyo kanmu nasiha, miyo kanmu kashedi, maɗaukin matakin da yake a hannunmu gwargwadon ikonmu, mu koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. A cikin Alƙur'ani Allah ya ishara da cewa alƙaryu suna samun ci gaba ko saɓanin haka gwargwadon ƙoƙarinsu da dacewarsu da yardar Allah subhanahu wata'ala. Cikin suratul A'raf Allah ya ce walau anna ahlul qura amanu wa taqaw fatahna alaihim barakatun minas sama'i wal ardi walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Ko da a ce ma'abuta alƙarya sun yi imani, sun yi taƙawa, da sai mu buɗe musu albarkatu daga sama da ƙasa. Sai dai kaico sun ƙaryata, sai muka danƙe su da abin da suke aikatawa. Ma'ana saɓanin buɗewa daga sama daga ƙasan kenan, buɗewa daga arziki daga albarkatu daga sama daga ƙasa, kowa ya san me ake nufi da shi, arziki da jin daɗi da yalwa. To sai Allah ya ce inda sun yi imani, inda sun yi takawa, da sun ga abin mamaki na arziki. To amma sai suka karyata, ma'ana ba su yi imanin ba, ba su takawar ba kenan, sai muka danƙe su da abin da suke aikatawa. Allah ba da misalin alƙarya a jumlace, ya kuma yi bayani a wani waje. Wa darba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan atiha rizquha ragadan min kulli makanin fa kafarat bi an'ami Allah fa adhaqa Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Na fili yake Allah ba da misalin wata alƙarya da ta kasance cikin aminci da nutsuwa, arziki na zuwa mata a cikin sauƙi ta kowane ɓangare, ta sama, ta ƙasa, ta ko'ina. Sai suka butulce wa ni'imomin Allah, ba su gode ba. Sai Allah ɗanɗana musu azaba ta yunwa, azaba ta firgici da tsoro, saboda abin da suka kasance suna aikatawa. Saboda haka Ƙur'ani ya tabbatar da cewa zaman lafiya da nutsuwa da arziki a cikin garuruwan mutane da alaƙa da riƙe wasu ga Allah subhanahu wata'ala, ko kuma sabanin haka. To kuma har ila Qur'ani ya tabbatar mana da cewa in kuna son canji to ku fara canzawa, in kuna son canji to ku za ku canza. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Dhalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sai sun canza abin da yake wajen su, sannan zan canza musu. Wannan alƙawarin Allah ne subhanahu wataala. Saboda a zahiri wannan ayar da muka fara faɗa ta Araf ta nuna cewa kafirci shine babban dalilin da yake sa Allah ya jarrabi wata alƙarya ko wata al'umma, ya halaka su ko ya ɓalɓalta al'amarinsu, ya talauta su, ya firgita su da sauransu. Wasu ayoyi da Allah ya jero cikin Alfurqan, su ma Allah ya yi bayanin irin wannan a fili.
Laqad atayna Musa alkitaba waja'alna ma'ahu akhahu Haruna wazira fa qulna dhahaba ila alqawmi alladhina kadhabu bi ayatina fadammarnahum tadmira wa qawma Nuh lamma kadhabu ar-rusul aghraqnahum waja'alnahum lin-nasi aya وأعتدنا للظالمين عذابا أليما وعادا وثمود وأصحاب الرس وقرونا بين ذلك كثيرا وكلا ضربنا له الأمثال وكلا تبرنا تتبيرا ولقد أتوا على القرية التي أمطرت مطر السوء أفلم يكونوا يرونها بل كانوا يرجون نشورا. الله أنا يا بيان الأم da alƙaryu da suka ƙaryata manzanninsu, Allah Ubangiji ya ɓalɓata al'amarinsu. Mutanen Annabi Musa, mutanen Annabi Nuhu, sannan ga Adawa, ga Samudawa, ga ashabar rasu da sauran alƙaryu da suke tsakankaninsu. Allah ya amfani da kalma biyu. Ɗaya wani wajen ya ce dammarna ta tadmira, mun rugurguza su. Wani wajen tabbarna tatbira, shi mun kareraya su, mun halaka su. Sai Allah ya ƙara ƙarfafawa, ma'ana mun kama su da tsanani, da tsanani muka yi musu. Sa kafirci shine babban dalili da yake sa ainihin al'ummu su shiga cikin tashin hankali. Taban kafirci kala-kala ne, kafirci kala-kala ne. Kafirci dundun ce ba a da Allah subhanahu wata'ala ba, shine babban kafirci. Ko kuma kafirci an yi imanin amma ta gina bata shiga ba. An yi imani ta wani fuskar, ta wani fuskar kuma an kafircewa ainihin tsarin Allah subhanahu wata'ala. Irin wannan kafircin al'ummun duk duniya kusan a cikinsa suke, sai wanda Allah ya kiyaye. Hatta garuruwan da musulmi suke su ne majority, ba a bautawa wani Allah daban kan cancarkat a ce ga wani ubangijin ake bautawa ko Jesus ko wani abu. Al'ummun musulmi ba haka suke ba. Amma a fakaice, indirectly, ikon Allah da tsarin Allah da sarautar Allah, abin da ya ba wa mutane na umarni da system da ya ba su na rayuwa, ya ɗora su a kai a matsayinsa na wanda ya halicce su, ya san yadda suke rayuwa, sun kauce, an kauce. Wannan kada ya isa bala'i, wannan kada ya isa bala'i. Ba ƙaramin kafirci ba ne ba al'umma ta ce Allah mun gode maka da ka mu tsarin sallah, ka iya ba da sallah, ka iya ba da tsarin azumi, amma ciniki baka iya ba, ba naka muke so ba, mu na riba muke so. Kaga za mu tafi banki mai riban yadda muke so. Ya Allah, tsarin mulkin da ka ba mu wajen jagoranci da shugabanci da dokoki ba naka muke so ba, mu na Turai muke so, na azzalumin da ya zo ya danne kanmu ya mana mulkin mallaka, ya ban mana kashinsa da fitsarinsa a ƙarƙashin wannan ɗansa, bayan ya tafi ban mana shi muke so. Wannan shine abin da muke ciki a ƙasashen mu. Wadda haka ko da dai alhamdulillah al'umma ta yi imani da Allah, kuma mun san wancan abin ba daidai ba ne ba, muna jin ciwon abin a zuciyarmu, muna son mu ga shari'a Allah ce take jagorantar mu. To amma me muka yi? Me muka yi na tabbatar da haka? Me muka yi na kawo wannan canji? Kowa a kansa me yayi na tuba da bin Allah da ƙoƙari? Wannan abu yana kanka kullum, kana tunanin yadda za a yi al'umma ta haɗa kanta, al'umma ta zamanto mai ilimi, al'umma ta zamanto mai haɗin kai, al'umma ta zamanto yadda za ta iya zara ido in ta nemi abu a yi mata. Sai muna da kwarjini, sai muna da haɗin kai, sai muna da ƙarfi, sai muna da ilimi. Mai kai wa al'umma? Kuma irobin da ka kai, mai kai wa kanka tukuna na samun wannan matakin da zai haɗa kan al'umma gaba ɗaya kan neman haƙƙinta da kuma cimma burinta na aiki da shari'ar musulunci ta kowane ɓangare na rayuwa. Saka akwai nau'i na kafirci a cikin al'umma da yawa jaba mu ƙoƙarin mu canza shi gwargwadon iko. Inda muna son Allah ya canza mana, Allah ba zai canza mana ba sai mun yi da gaske. Ko da Allah ya ƙyale wasu mutane kafiran da ake gani Turai da sauransu, wallahi ba cikin ni'ima suke ba, ba cikin ni'ima suke ba. Ko da a zahiri ka ga su kamar hankalin su kwance, ka tambaya, ka kwankwasa ka ji. Kuma yau tana nuna mana cewa su ma a ruɗe suke, su ma tsarin nasu ya rikirkice, ya damar mana tuna ba su suka kansu ba, Allah ne ya yi su. Duk wanda ya kauce tsarin Allah sai ya ɗanɗana kudarsa.
ba daɗe ko ba jima. Kuma yanzu kowa yana ganin sakamakon rikirkicewar duniyar mu, Turawan ne dai su ne manyan azzalumai, su ne manyan daraktas, su suke yin ludo da dara da mutane, su ɗauki wannan su tura, su ɗauki wannan su cire su tura. To wannan abin ya kawo rikirkicewar duniya, yadda ba a jin daɗi, yadda ba a ya shiga duk da ake zato, ba inda ake jin daɗi yanzu a duniya. To kuma wannan kaɗan ne daga cikin sunnar Allah subhanahu wataala. In dai an canza zai canza, an aka munana to Allah ya fi kowa iya kama ainihin ɗan adam da tsananin azabarsa. Daga cikin sabubba, la'alla mai sauƙi ne shi ma nau'i na kafirci, rashin godiya ga ni'imomin Allah subhanahu wataala. Rashin godiya ga ni'imomin Allah subhanahu wataala, ma'ana Allah ya ba ku ni'ima, ku amfani da shi cikin bin Allah, sai ku dinga almubazzaranci ko ku dinga kanku keta. Mutanen Saba da Allah ba da labari, su babban abin da ja musu shine butulcewa ni'imar Allah, har suka dinga roƙon Allah subhanahu wata'ala ya wato ainihin tsananta abin da suke samu cikin sauƙi. Rabbana ba'id baina asfarina. Suka dinga yi wa kansu mummunan, wato masu wadata suna ganin na ƙasa kasu samu sauƙi, kasu samu riba. Allah sai kalli wannan a matsayin sun butulce masa, sun ƙaurace wa godiya a gare shi, sai ya jefe su da mummunan sakamako, ya kirkita abin da ya ba su, ya kawo da to Allah ya ba su jannatan an yaminin wa shimal, Allah ba su gonaki dama da haunin garin, ko ina lambuna ne masu ni'ima, masu daɗi, masu cike da komai na alkhairi. To amma sai suka dinga kansu keta. Ƙarshe sai Allah Ubangiji ya canza wannan abubuwan, ya saka musu dam ɗin nasu ya fashi. Arsalna alaihim sayl al-arim, Allah ya saka musu dam, ya zo ya kwashe duk wannan gonakin da lambunan gaba ɗaya aka ɗebe su, ba ban musu komai ba sai bishiyoyin da suke da ƙaya, sai bishiyar sidir ta ɗan abin da aka ban musu kenan, ma'ana wannan kenan magarya. Duk alherin da suke da shi, ana ba da labari isa tarihi cewa mace kuna tafi da ainihin kwando a kanta, tana tafiya cikin gonaki, kayan marmari suna faɗowa cikin kwandonta, ba sai ta ciro da hannunta ba. Haka suka kasance suna ainihin fantamawa a cikin nemomin Allah. To amma sai kauce neman Allah subhanahu wataala, sai Allah Ubangiji ya jefe su da abubuwa na tashin hankali. Kowa ya san tarihin su cikin suratu Saba. Laqad kana sabin fi maskanihim aya jannatani an yaminin wa shimal kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Fa'aradu fa arsalna alaihim sayl al-arim wa baddalnahum jannatayhim jannatayn dhawati ukulin khamtin wa athlin wa shay'in min sidrin qalil dhalika jazainahum bima kafaru wa hal jazi illa al-kafur. Izuwa ƙarshen ayoyi. Daga cikin sababba wanda shi ma a hannun mu yake, kafirci babba da butulci ga ni'imomin Allah, sai kuma abin da ya shafi tauye ma'auni. Shi ma ya tabbata a hadisi cewa duk al'ummar da ke tauye ma'auni, Allah zai jarrabe su da taɓarɓarewa, garinsu zai taɓarɓare, za su shiga cikin tsanani da firgici da rikicewa da sauransu. Hadisin nan mashhuri, Annabi sallallahu ya faɗi abubuwa da yawa, kowanne da dalilin, kowanne da abin da yake haifarwa. Ba abu ɗaya ne ya dace da mu, bari mu karanta shi duka. Ya ma'ashar muhajirin, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisin Ibn Umar, khamsun idza ibtulitum bihinna wa a'udhu billahi an tudrikuhunna. Abubuwa guda biyar ina nema muku tsarin Allah kada jarabe ku da su, kar ku riske su. Lam tadhhar al-fahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw. In dai alfasha ta fantsama a cikin mutane, to Allah zai jefe su da annoba da cututtukan da babu su a cikin mutane sai gabace su. Alfasha, zina, luwaɗi da abubuwan na cin zali a bayyane, cin zali a bayyane duk ina cin alfahish, abin da ke mummuna an bayyana shi kuma ba wanda Yake hanawa. Walam yanqusul mikyal wal mizana illa ukhidhu bis-sinina wa shiddatil mu'na wa jawr sultani alaihim. Wannan shine mahallin shahid. Ba za su tauye ma'auni ba face Allah ya jefe su ko Allah ya kama su da fari, Allah ya kama su da wahalar rayuwa, Allah ya danƙe su da zaluncin shugaba. Wannan 100% yanayin mu kenan. An mana training akan ɗungushe, ba awo kawai tauye ma'auni na kasuwa ba kawai, duk ayyukan mu kusan haka muke. Babu wanda yake tunanin wajibinsa ne ya cika ma'aunin aikinsa, in ɗan ofis ne, in ɗalibi ne, in malamin makaranta ne, in ɗan kasuwa ne, in shugaba ne, ya ba wa talakawansa lokacinsa yadda ya kamata, ya saurare su, ya ji abubuwansu. Ojoro da ake cewa, kowa ya ɗabi'antu da ojoro, ba mai jin cewa laifi ne. Lokacin da kaga dama za ka je ofis, in ka san ba zai tambaye ka, lokacin da ka dama za ka tashi ka tafiyar ka, kuma ka cike lokacin da wayoyinka da tarban baki da sauransu yadda kake so, ba wanda zai hana ka. To in dai aka shiga cikin wannan yanayin, abubuwa uku annabi sallallahu ya faɗa: fari, a daina ruwa, ko ruwan ya zo bai ba da abin da ake so ba. Abu na biyu, wahalar rayuwa, wataƙila ga abincin amma ba zai amfani ba, sai an sha wahala za a same shi, sai an kashe kuɗi mai yawa za irin yadda muke ciki yanzu. Ko an buɗe bodar an kawo gashi nan dai jiya yau. Abu na uku, zalunci shugabanni, a sa maka dokar ta ɓaci lokacin da ake so, a cire lokacin da ba a so, a ƙara kuɗi, a rage, a buɗe boda, a rufe, yadda ake so, yadda aka dama haka za ka sha. Ba ka da wakilin da zai je ya tare shugaba ya ce masa kaza, masa hisabi. Da aljihu suke, da aljihu suke, illa abin da ba a rasa. A sa dokar haraji, a yi ta majawajawa da mutane. Wannan shekarunmu nawa cikin wannan yanayi, amma me muka gyara? Waye ya ji cewa wannan laifi ne, bari ya ƙoƙari da kaɗan in ka gyara, wataƙila naka Allah zai kalla yau al'umma rahama, ko kuma in kai wani ma ya kwafa, wani ma ya kwafa, wani ma ya kwafa, sai ga abubuwa sun zo da sauƙi ga al'umma. To amma ba abu ne wanda yake mutane suna kula da shi ba. Annabi ya ce walam yamna'u zakata amwalihim illa man al-qatra min as-sama, ba za su hana zakar dukiyoyinsu ba sai an hana su ruwa daga sama. Walau al-bahaimu lam yumtaru, da bayan dabbobi ma da ba za a ba su ruwa ba. Walam yanqudu ahdallahi wa ahda rasulihi illa sallallahu alaihim aduwwan min ghairihim. Matakar jama'a za su warware alƙawarin Allah da alƙawarin manzansa, to Allah zai ɗora musu maƙiyi daga wajensu. Ma'ana manya-manyan umarnin Allah, an dai koma zancen bin dokokin Allah subhanahu wataala. Babban alƙawarin Allah kenan, cewa a riƙe alƙur'ani, a riƙe shari'ar Allah subhanahu wataala. To maƙiyi daga waje zai zo ya hau kansu. Wannan Allah bai jarabe mu, muna fatan Allah ya kiyaye mu. Duk da yake dai ta bayan fage turawa yanzu a wuyan mu suke. Yanzu zancen Faransa nan da ake yi yana nan, ba a fita daga cikinsa ba. An yarjejeniya da Faransa za ta zo ta kaza. Faransa kuma annoba ce, annoba ce ita kadai. Ka cire duk wata ma ƙasa, wata Amerika, wata Ingila, ita kadai Faransa annoba ce. To Allah ya kiyashe mu. Ma'ana adu min anfusihim din yana nan yana kewayawa, sai dai Allah Ubangiji ya raba mu da sharrin kanmu. Ƙarshe a fili annabi ya ce wa malam tahkum a'immatuhum bi kitabillah wa takhayyaru mimma anzala Allah illa ja'ala Allah ba'sahum bainahum. In dai ba a hukunci da shari'ar Allah ba, ba a ɗauki abin da Allah ya saukar ba, Allah zai sanya fitina a tsakankanin mutane. Yani duk bala'i dai yana kan wannan kewaya, hukuncin Allah subhanahu wataala. Kafirci da muka faɗa a farko nan hadisi shi ma ya ƙara ƙarfafa shi. Wani abu shi ma za mu na huɗu, cin riba. Shi ma wani hadisi mai kama da wannan Abdullahi ibn Mas'ud, Ana cewa ma zahara fi qaumin riba wa zina illa ahallu bi anfusihim iqab Allah azza wa jal. Mutane ba za su bayyanar da riba da zina ba a cikin su. Wacce magana ta alfasha ita ce ta ƙara dawa a nan. Face Allah Ubangiji ya face sun jefa wa kansu hukubar Allah subhanahu wataala, sun gaggauto da kansu hukubar Allah subhanahu wataala. Wani hadisin lam tazal fashit fi qaumin qattu hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw. Hakika muna cikin fitintunu da gaske, makiya din sun hau kanmu ta fuskokin ɗora mana masifin fitintunu da suke kan mulkin mallaka. Abinda muka faɗa, abinda aka bari a bayan mulkin mallaka na 'ya'yansu, 'ya'yan da suka ƙyanƙyashe suka bar mana su a matsayin jagorori. Allah ka shirya mana namu. Sannan kuma ba su gushe ba suna dallaro mana fitintununsu na fitina, suna aiko mana da matsaloli da shubuhohi da masifun bata kala-kala. Wannan abin da suke yanzu a duniya, kuma duniyar musulmi muna ciki, ba su ƙyale mu ba, shine yaɗa alfasha ta hannun yanzu nan abun kallon na hannayenmu, waya. Duk wani abin da baka zato na alfasha akwai a ciki. Kuma abu ne wanda ba abu ne wanda sai ka zauna kamar akwatin ta talabijin ba, sai ka kunna, sai ka yi kaza, sai ka nemo, sai ka ɗan data ce yaro zai sa sai tafi inda baka zato, duk duniya zai iya shiga, ba abin da ba zai ba na ɓanna. To kuma sun ƙara ƙawata abun, sun mai da shi arha, sun ƙawata shi, sun fito maka da tashoshi a wayar da tashoshin kallo ba iyaka na lalacewa da ɓanna. Suna ƙarfafa alfasha har wacce take ma ba ta irin ta ɗan adam ba. Mutum ya nemi dabba, mutum ya nemi mace ta nemi mace, namiji ya nemi namiji, abubuwa na tabarewa da inna na duk al'umma da aka jefe da wannan, to an jefe ta da sababin lalacewa da halaka. To yanzu bature ya gane wannan abun, dama ya san shi, ya dai ƙara ɗaura ɗamara ta cewa sai ya yaƙe mu da wannan abun. LGBTQ ake can masa, ya dage kan wannan abu a duniyar musulmi. Duk inda aka ci gaba, manya-manyan birane, akwai wannan abin yanzu, akwai wannan abin yanzu. Wuraren ɓanna sun zama arha ta inda baka zato. Kai dai inda Allah bai kai ka ba, gode wa Allah, amma abin ya kai duk inda ba a zato. To duk yana cikin ɗora mana sharrin makiya da aka yi. Ga fitintunin ƙungiyoyi da suke jefo wa mutane yanzu, matsalar nan ta ba sunna ba hadisi, wani abu ne da suna da hannu dumu-dumu a ciki, suna iza wutar wannan fitinar. Matsalar sufaye yanzu da suke ainihin ƙara burin ƙasowa, suke ƙara girgijewa, suke ƙara rayuwa, jinin suna jin su barbarar tunani, su masu sun yaƙi abin da ake yi na ci gaban sunna, na wayewar addini, na gane wasu abubuwa na addini da aka manta da su, sai sun ƙara mai da mutane a gidan jiya, da su ake amfani. Fitina dai Allah ya jarabe mu da makiyanmu. To duk ta wannan abubuwan ne da muke yi, mu sababi Allah yake nema a wajen mu, kurum mu nuna masa da gaske muke yi. In mun canza, shi ma sai canza mana. Saboda haka abin da muka faɗa yanzu na cika ma'auni, na amfani da riba da zina da sauransu, su ne sabubban. In an canza, Allah sai ya ragwanta mana, in ba canza ba kuma Allah ya ci gaba da ɗanɗana mana kuɗin mu. Haka aya ta zo cewa saba wa sunnan manzon Allah sallallahu, saba wa umarnin manzon Allah sallallahu yana kawo fitina. Falyahdhar alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Malamai suna ƙirga shi a cikin abin da ke kawo fitintunu da musibu a ƙasashe, wuce gona da iri a addini. Mutum ya ɗauki abin da yake mustahabi ne mai da shi wajibi, ko ya ɗauki abin da yake cikin abubuwa na aiki mai cikin aƙida, ko ya ɗauki abin da yake watakila wanda ya saba da shi fasiki ne, shi kuma ya ce masa kafiri, ko ya masa mu'amala irin ta kafir, ko bai ce masa kafirin ba. Yanzu muna da wannan matsalar, Sai a maka mu'amala irin ta kafiri, saboda kurin kun saba da mutum a wata mas'ala, ba zai ji kunya ya kama suna, ya faɗi sifa, ya tsine, ya ci mutunci da sauransu. Cewa da iri ne, har ma wasu sun kai ga harkar kisa, har wannan harkar ta kashe-kashen ta Boko Haram da ire-irensu da ake a duniya, da hannun makiyanmu a ciki. Kuma yadda ya zo a wannan aya, sabawa umarnin manzo sallama da kuma wuce gona da iri yana kawo fitintunu. Shi wannan hadisi ne ana suna cewa iyyakum al-ghulu wal ghulu fi din fa inna ma ahlaka alladhina min qablikum al-ghulu fi din. Wuce gona da iri a addini yana kawo halaka da fitina. Shi kuma karatu ne da kuma zage dantse na malamai su bayyana gaskiya, su tsaraita wannan ra'ayoyin na ƙarya, a wasu su gijir kowa ya gane cewa wannan ba addinin Allah ba ne ba, ba addinin Allah ba ne ba. Sabanin haka za ta zama a cikin irin wannan, saboda duk lokacin da aka samu aka bar addini, to wasu za su dawo da addini, sai su dawo da tsanani. Ana cewa asalin sufanci, daga cikin abin da ya kawo sufanci, mutane sun bararraje a duniya, an samu kuɗi, daula ta yi daula, sarakuna sun shiga cikin ainihin shagali, kullum ana waƙa, ana rawa, ana shan giya. Wasu malaman ma suna taya su, mawadata suna ciki, al'umma suka fara kwaikwayon abin da sarakuna suke, sai suka ɗauki tsamarin ainihin barin duniya. Su suka ce ba kwata-kwata ma cin abinci masu uku ko ya zamanto haram, sa kaya normal irin na mutane ya zama haram. Suka tsananta wa kansu, kullum sai tsayuwar dare, kullum sai azumin rana, ba bacci, suka ainihin irin wannan. To in aka zo aka kuma samu irin wannan kafircin, bature ya kawo kaza, tsarin mulki ya halatta kaza na haram, wasu su ɗauko tsananin ra'ayi mai zafi, sai su dinga ma wanda yake wancan abin ya halatta ma a kashe shi, jininsa ya halatta. Ko kuma in mutum ya ɗanyi addinin, a ce a ta ainihin nuna shi, ana rena shi, har a kai misali a kama shi, a tsangwame shi, a ɗaure shi, to sai ya fito da zafin ra'ayi. To duka wannan yana kawo masifa da rashin zaman lafiya a cikin rayuwa. Daga ciki gaskiya, kamar da ɗazunan ishara, akwai rashin dagewa ta masu da'awa. Masu da'awa, almajirai da malamansu suna da rawar takawa da yawa, suna da gudunmawa da su bayar babba, bal kusan abubuwan rabi a hannunsu suke, bari in ce rabi don zan faɗi masu ɗayan rabin ko ma sama da rabi. Amma dai malamai suna da abin da za su yi da yawa. In suka saba, to su ma abin zai faɗa kan al'umma a sakamakon wannan laifin nasu. Mai hadisi yake cewa, hadisin Abubakar radiyallahu anhu: ma min qaumin yu'malu fihim bil ma'asi hum a'azzu minhum wa amna la yughayyiruna illa ammahum Allah bi'iqab. Babu wasu mutane da ake aikata sabo a cikin su suna da ƙarfi da buwayar da za su iya hanawa, amma ba su hana ba, face Allah Ubangiji ya game su da hukuma. Taban wanda ake tunanin zai hana ya sa kala biyu, da shugabanni da kuma malamai. To yanzu shugabannin su ma ya dama ai wannan harkar tasu ce, saka me rage shine malami mai da'awa. Shugabannin su ma duk training din baturen ne, ƴaƴan bature ne, sai wanda Allah ya kiyaye, sai wanda Allah ya kiyaye. Saboda haka tunanin su ɗaya da shi da mai gidansa bature. Dama kuma matsalolin namu da yawa akwai hannun makiyan mu a ciki. To kaga aikin malami ya fito. Sannan sa shahararren hadisin Anas akan amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar, cewa misalin mutane ne suke cikin jirgin ruwa, wasu a sama, wasu a ƙasa. Na saman nan sai suke tunanin cewa bari su je su, in za su ɗebi ruwa na ƙasa in za su ɗebi ruwa sai sun hawo sama sun zabarin ruwa. Sai ce don kar sauƙaƙe wa mutanen nan kullum sai sun tsallako wajensu, bari su ɓula jirgin ruwan nan ta ƙasa, su yi masa ƙofa ta ƙasa don su dinga samun ruwa cikin sauƙi. Ana su ce to idan na sama nan suka ƙyale su suka yi, me zai faru? Duk halaka za su, duka nutsewa za su a cikin ruwan nan. Amma idan suka hana su, Kowa sai ya tsira. To waye a samun mutane fi sabilillahi? Malamai ne da sarakuna, shugabanni. To su wancan ni a gani na da yawa a cikin wancan yanayin suke, su ma suna buƙatar a yi musu hizba, su ma suna buƙatar a yi musu amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar, su ma suna buƙatar su ma a yi musu wa'azin. Sau haka dai ƙarshen abun hannun malamai zai koma, ƙarshen abun dai hannun malamai zai koma. Bari mu karanta hadisin yadda yake. Mathalul mudhin fi hududillah wal waqi'i fiha mathalu qaumin istahamu safinatan fasara ba'dhum fi asfaliha wa sara ba'dhum fi a'laha فكان الذي في أسفلها يمرون بالماء على الذين في أعلاها فتأذوا به، فأخذ فأسا فجعل ينقر أسفل السفينة، فأتوه فقالوا ما لك؟ قال تأذيتم بي ولا بد لي من الماء، فإن أخذوا على يديه أنجوه ونجوا أنفسهم، وإن تركوه أهلكوه أهلكوا أنفسهم. Mutane ne misalin wanda yake ainihin afkawa cikin dokokin Allah subhanahu wataala da kuma wanda yake ainihin sako-sako bai ɗaukan mataki. Misalinsa mutane ne suka yi ƙura'a a wani jirgin ruwa, wasu suka samu a sama, wasu suka samu a ƙasa. Wanda ke ƙasan nan kullum in zai hawo sama sai ya zamanto mutanen sama suna jin ba daɗi, suna takura. Sai ya ɗauki gatari sai ya tafi, ya tafi suna kallo zai fasa jirgin ruwan. Suka ce masa me za ka yi? Ya ce to kullum na hau sama sai kun nuna kun damu na takura muku, sai na ga cewa bari in yi sauƙaƙe mana gaba ɗaya, kurin in rusa ƙofar nan in samar da ƙofa ta ƙasa jirgin ruwan nan da in cutar da ku, tunda ni dole sai na samu ruwa. Sai na suna ke cewa in suka hana shi sun tsira, in suka bar shi an gama. Shi a tunaninsa, ma'ana a tunaninsa bai kalli tsarin yadda al'amarin yake ba, bai kalla bai rufe idansa. Ya za a yi ruwa na shigo a cikin abu kuma ya tafi akan ruwan nan? Ya masa da wannan sunnar ta Allah, abin da yake a mulmula a saman ruwa shi ne da tafi, amma in dai ruwan zai shigo cikinsa magana ta lalace, nutsewa zai. To kenan idan shi bai kiyaye ba, to a rasa mai hankalin da zai hana, a rasa mai hankalin da zai hana shi suna kallo a fada gaba da cikin wannan halakar. To wannan shine misalin idan mutum yana da iko, musamman da mai ilimi ko kuma ƙungiya irin ta masu da'awa. Yani in ni kaɗai ne ina iya raina kaina, ba zan iya ba, amma muna da'awa muke, ta yi daɗi kar ta yi daɗi dole ne. Mu 'yan hizba ne, mu 'yan hai'a ne. A Saudiya suna ce musu hay'atul amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar. To saboda haka me zai faru? Dole ne mu ne kada ake jira, mu ne last person da zai magana akan a daina banna ko a yi wani aikin alheri da ba a yi. To kuma sai muka yi shiru, haka magana ta lalace. Saboda haka dole ne gaskiya ya zamanto malamai sun sa hannu a cikin al'amura, sun haɗa kai, sun haɗa kai, ƙungiyoyi, kwamitoci. Dole ne ya zamanto akwai motsi na al'umma da zai kawo gyara. Daga cikin abin da ke umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna akwai harkar jihadi. Shine babban umarni da hani, tun da shi ɗaukan makami zaya a buge mutum, musamman kafiri, shine babban wanda ake yaƙa. To kuma shi ma zuwa hadisi yana suna cewa idan kuna cinikin ina, cinikin 'yan duniya, da ta batun bil ina wa akhastum aznab al baqar wa taraktum al jihad wa raditum biz zar wa taraktum al jihad, shikenan. In dai kuka daina wannan, kuka shiga harkar duniya babu jihadi, ko koma 'yan neman duniya kawai, sallallahu alaikum dhullan la yanzi'u hatta tarji'u ila dinikum. Allah sai ya dora muku kaskanci da wulakanci, makiya su rena ku. Mi'a fil mi'a abin da muke ciki al'ummar musulmi, istidaf, makiya su rena mu, ba sa jin kodar a kanmu, in ban da wasu 'yan tsirarin mutane 'yan turjiya masu dan jijjiga tebur, ba a jin komai. Ba wata duniya, ba wata ƙasa ta Larabawa ko ta musulmi da bature yake ganin kwarjininta, babu.
Saboda sun bar jihadi sun koma neman duniya. To mu ma hakan take, mu ma yi larabawan ne ta fuska alƙur'ani. Ƙur'ani da mu yake magana, addinin mu ne, littafin mu ne. Saboda haka dole ne a yi tunanin cewa rayuwa ba ta mutum ɗaya ba ce ba, rayuwa ta al'umma muke. Kai kaɗai baka saka rayu cikin daɗi ba in al'umma ka tana cikin tashin hankali. Saboda haka ci gabanka, warwarewar matsalarka, ɗorewar amincinka shine al'umma ka ta zama cikin gyara da cikin aminci. Saka tunanin al'umma zaka kar ka tunanin ni kaɗai ko unguwata kaɗai ko gari na ma ni kaɗai. Al'umman musulmi, ka buɗe tunaninka, ka kalli 'yan uwanka, ka rayu da rayuwarsu, ka ji daɗin jin daɗinsu, ka farin ciki da farin cikinsu, kuma ka damu da damuwarsu. In sun lalace, me za ka iya na taimaka musu, ka rage musu? Dole ka ne, in dai kana so a rayu a ji daɗi yadda ya kamata. To la'alla babban abu kuma shi zai zama na ƙarshe da yake yana ɗan yawa, babban abin da ke jawo halaka al'umma wanda nasoshi suka fi nunawa da waƙi in tarihi shi ne lalacewar shugabanni. Lalacewar shugabanni ita ce babba. In dai aka yi sakaci, shugabanci ya kubce daga hannun musulunci da musulmi, shugabanci ya fita daga tsarin Allah subhanahu wata'ala, aka koma tsarin jahiliya, aka koma tsarin gurguzu ko jari hujja, kowane irin suna zaka kirawo shi, ko kuma a cikin kowane irin yanayi ake fitar daga hannun masu ɗan kamantawa zuwa hannun masu bankarawa, masu kama karya, to daga nan al'amari ya gama lalacewa. Wannan ayar malamai suna fasara ta da kawai za a radna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiha fa fasaqu fiha fa haqqa alaiha alqawlu fa dammarnaha tadmira. Idan muka so halakar wata alƙarya, muka nufi yake nufi halakar wata alƙarya lokacin halakar ta yayi, sai mu umarci masu wato ainihin jagoranta a cikinta, masu ni'ima, shugabanni su ake magana, sai umarce su da aikin alkhairi, sai su bankare, sai su fanɗare. To wannan sai wajabta mata hukuma, sai margurguza su. Amarna mutrafiha bi ta'atillah, bi tahkimi shar'illah, fa fasaqu fiha, su kuma sai su fanɗare, fa haqqa alaiha alqawl, sai hukuncin mu ya hau kansu, sai murgurguza su. In dai aka bari shugabanci ya fita daga hannun tsarin Allah, ya fita daga hannun tsarin musulunci, daga hannun masu adalci, to wannan shine abin da zai faru akan al'umma. Nan wani tafsiri na Shangidi rahimahullahu ta'ala yake cewa abin da aya take nufi, amarna mutrafiha bi ta'atillahi wa tauhidihi, amarna mutrafiha bi ta'atillahi wa tauhidihi wa tasdiqi rusulihi wa ittiba'ihim fima ja'u bi, fa fasaqu ay kharaju an ta'ati amri rabbihim wa asawhu wa kadhabu rusulahu, fa haqqa 'alayha alqawlu ay wajaba 'alayha alwa'id, fadammarnaha tadmiran ahlaknaha ihlakan musta'silan. Za mu tumbuke su ne daga ƙasarsu, mu lalata al'amarinsu gaba ɗaya. Ana babban magana ce da ya kamata mutum ya tsaya a kanta. Me haɗa ka da shugaba? Shugaba ya yi zalunci, kuma Allah ya ce fadammarnaha, kowa ma shi Shangidi suke cewa eh, abu biyu ne. Na farko, saboda ai shugabannin annal mutarafina taba'un lahu, cewa wanda ba shugabannin ba a ƙarƙashin suke, in aka zo za a azaba ta tabbata saboda wayannan manya za a azaba a gari, to ai ita azabar Allah haka take, tana hada kowa da kowa ne, sai dai da ƙarshe Allah ya kiyaye ya tsame wanda yake babu ruwansa. Ko kuma ya ce ko kuma Allah ya zai haɗa kowa ne saboda suna ganin shugabannin suka yi kuma suka yi shuru. Wannan tafi ciwo, tafi zafi. Fuska ta biyu, me yasa Allah zai hada da talakan da shugaban da shine ya jawo ruwan, shi ya jawo al'umma lalacewar, kuma a ce duka kowa za a halaka shi?
Ya ce anna ba'dahum in asa wa baga wa tagha wa lam yanhahum al-akharun. Shugabannin sun yi bannar, sun wuce gona da iri, sun yi zalunci, kuma ragowar al'ummar ba su hana su ba. Fa innal halaka ya ummul jami', halaka sai ta hada kowa da kowa. Ya kawo aya wata ku fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku kiyaye jina jarabawa da za ta zo ba ta tsaka wani zaluncin kawai ba, har mai kallo wanda yana kallo bai magana ba shi ma za ta hada da shi. In ma ba za ka iya ba ka bar wajen. Yadda yake a wani hadisi da malamai sun kasa ba na kan inganta shi, cewa in za a kashe mutum ko za a zalunci mutum, in ba za ka iya na ba ka bar wajen, don azaba in ta zo za ta hada hadda kai. To irin wannan in ba za ka iya ba ka san inda dare maka, ka fito a cikin masu cewa ba mu yadda ba, kar ka fito a cikin wanda za a ce ba a san inda suke ba. Allah ya kiyashe mu. Sai ya kawo har ila yau hadisin Zainab bint Jahsh, Allah ya da gare ta, cewa na sallama ta je na cewa la ilaha illallah wailu lil arab min sharrin qad iqtarab. Annabi ya ambaci Allah, bacci ma yake yi, mafarki ya tashi, ce la ilaha illallah, ba abu da gaskiya sai Allah, larabawa sun shiga uku da wani sharri da ya kusa fadowa cikin su. Yau ga wata ƙofa ta Yajuju da Majuju an buɗe ta, Yajuju da Majuju sun samu wata ƙofa da su afko cikin mutanen duniya. Sai Zainab take ce masa, Rasulullah, yanzu wani sharri zai zo ya mamaye mu, alhali akwai mutane na gari a cikin mu, ana haliku wa fina salihun, za mu halaka bayan a cikin mu akwai mutanen kirki. Haka sun ce mata na za ku halaka ko da akwai mutanen kirki a cikin ku, idza kathura fihim al-khabath, idan banna ta yawa ta rinjayi na garin, in banna ta yawa mabannatan suka rinjayi na garin. Kaga kenan ba ƙaramin alkhairi ba ne ba a yawaita almajirai da ɗaliban ilimi da hafizan alkur'ani masu tarbiyya a cikin al'umma. In ya zamanto ana kankan kan 50-50 ko wani 60-40 haka dai, amma al'umma duka ta bazama ta rabu da Allah misali, ba wani nagari, to halaka tana kusa da wannan al'umma ne. Mahallu shahid cewa shugabanni da Allah zai halaka tare da talakawansu, laifin talakawa abin za a halaka su a wannan tafsirin na malamai shine suna kallo ba su taka shugabannin birki ba. Ya ke taka shugabannin birki shi ma karatu ne mai zaman kansa, amma dai akwai shi, akwai shi, ba abu ne da ke dindirin don shari'a ta bashi babu. Akwai abin da ke nuna cewa har ila yau harkar shugabanci yana da matuƙar muhimmanci a cikin harkar al'umma. Hadisin da ta kudunna ural Islami uratan urwa, latun qadanna ural Islami urwatan urwa, za a kwance su kan musulunci tufka tufka, lallai inda annabi za a kwakwance su ɗaya bayan ɗaya. Annabi ya kulla, Abubakar ya kulla, Usman ya, Umar ya kulla, Usman ya, duk wannan za a zo a dinga kwance su ɗaya bayan ɗaya. Shine aka ce Rasulullah, shi annabi ya ce duk lokacin da wata ta kwance sai mutane sai su kama ta kasanta, sai su kama ta kasa, ita ma sai a kama ta kasa. Wacce ta fara kwancewa a cikinsu alhukum, hukunci, shi ta fara warwarewa. Wa akhiruhunna as-sala. Albani ya ganta hadisi. Saboda haka yani ina so in faɗi harkar shugabanci cewa shine ra'as da ake cewa ra'is ko ra'asul qaum, shugaban shine jagora da gaske. In ya gyaru an gyaru, al'umma za ta samu haske, za ta samu rahama. Saboda mai in shugaban na gari ne, ai duk wanda ya taso wata banna ma zai yaƙe shi ne, zai sa doka, zai sa ƙarfi ya hana. Amma in babu wannan fa, in shi ma lalataccen ne fa, ko in ba shugabancin irin wanda Allah da manzon suke so fa, haka an tafi wani labarin kuma daban, an tafi wani labarin daban. Matsalar cewa shugaba shine farkon matsala a harkar gudanar da al'umma, lalace al'umma, yana da ɗan rikici. Wasu ana magana ce shugaba ne matsala ko talakawa ne matsala, daga ina matsalar ta fara? Kowanne yana haihuwar ɗaya, kowanne yana harban ɗaya.
Amma dai gyaran shugaba ya fi tasiri wajen gyaran al'umma. Gyaran shugaba ya fi tasiri wajen gyaran al'umma. Gyaran talakawa yana da tasiri a samu shugaba na gari, amma aka samu shugaban na gari, to nan da nan abubuwan za su gyagyaru, nan da nan abubuwan za su gyagyaru. Saka mai da hankali akan shugabanci irin na musulunci, mu shi muke magana. Shugabanci da ba na musulunci ba na larura ne. Shugabanci da ba na musulunci ba na demokuraɗiyya na larura ne. Ya kamata musulmi su fahimci wannan abu. In ana maganar hukunci, ana maganar hukum bi ma anzalallah ne, hukunci bil Qur'an, shi musulunci yake magana. Wannan ku yanayi ne na wanda zo na fitina, na jarabawa da ake ƙoƙarin a fita daga cikinsa, ba a narke a cikinsa, a miƙa wuya, a miƙe kafa, a sangarce, a ɗauki hukunce-hukuncen Allah a ɗora wannan shugaban da kamata yi a ce masa kauce, wujuban ya kauce don a ɗora shari'ar Allah subhanahu wataala. Ko musulmi ne, amma ba Allah ne ya kawo shi ba, Alƙur'ani ne ya kawo shi ba, musulunci ne ya kawo shi ba, ko musulmi ne, ai ba musulunci yake karewa ba, kafirci yake karewa. Duk wanda yake kare kafirci, ko yana da niyya ko ba shi da niyya, ko ya sani ko bai sani ba, ai dole ne mu ce masa ya ba mu waje. A ka'ida kaucewa zai ba mutane guri a kawo musulunci. To yanzu Allah ya jarabe mu a duniyar musulunci da yawa ba haka ake ba. To abin da za a yi sai dai a lallaba, amma kwakwalwar musulmi da juhudinsu, sa'ayinsu da kaiwa da komowarsu ya zamanto dole suna lissafin yaushe musulunci zai dawo shugabancinsu. Shi ne ƙa'ida. Wannan ya kamata malamai su bitar wannan abu, almajirai su muraja'ar wannan karatun. Duk abin da ake bayyana na hukunci na shugabanci a cikin Ƙur'ani da a cikin hadisi, ana magana ne akan hukunci na Allah. In ana magana na kirki kenan, in kuma ana magana na zalunci da na batanci da na kaza, to ana magana daga fasikanci da azzalimi da kuma wanda yake kare kafirci, ko ya zama kafiri shi ko bai zama kafiri ba. To wannan mas'alar cewa shugabanci gyaruwarta shine gyaruwar al'umma, kuma shine dalilin kawo tabarbarewa idan aka samu tabarbarewarta, abu ne da ya kamata a sa shi a gaba. Saka abubuwa ne kamar guda takwas ko tara maka kawo. Akwai wanda yake na talakawa ne, akwai wanda yake na malamai ne, akwai wanda yake na shugabanni ne, da yake su ma shugabannin mu muke yin su. Wadda shugabannin da ake da su din a irin yanayin da ake ciki yanzu, mu muke yin su. Da baki kirin gwara mu samar da dan baki baki, ba fari a wannan harkar, da baki kirin gwara. To inda muna son samu warwarewar matsalolinmu, mu koma zuwa ga Allah, Allah ya karɓi tubanmu, ya sauƙaƙe mana abin da mai ciki na firgici da tsoro, tabarbarewar tattalin arziki, tabarbarewar security, tabarbarewar ilimi, tabarbarewar lafiya, tabarbarewar komai da addini. Muna buƙatar mu bita tsakaninmu da Allah da wannan makamantan wannan abubuwan da hadisai da ayoyi suka gaya mana don mu samu canji. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon gyarawa, ya ba mu ikon faɗakuwa, ya ba wa shugabanninmu da malamanmu, ya ba su hikima da basira inda su kama mana. Allah Ubangiji ya nuna mana ran da za a ci ƙasarmu ta zama ƙasa daban ba yadda muke ciki ba a yanzu. Ana cikin takura sosai. Duk inda ka fita a duniya za ka je ka ji kana nishaɗi, kana sha'awar a ce ina ma kama garin ka ya zama haka. Duk lalacewar gari, Allah na tuba. Allah ne duk inda na je ba daɗi faɗa, amma duk ƙasar da na je ko nan kewayen baltana ƙasashen waje na nesa, sai ka ji kana burin shekara kuma 30 da suka shige na fara fita, duk inda na je haka nake ji ina ma duk ma ƙasar mu ta zama haka. Yani abubuwa da yawa mu muna baya sosai. Allah Ubangiji ya kawo mana ɗauki, Allah ya kawo mana ɗauki, Allah ya shige mana gaba. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa alaikum assalam. Tsarin yayi? Na'am? Idan ya kai yanayin cin mushe, in ya ta ci mushe to ya ta ci riba, in ba ta ci mushe ba to ba ta ci riba, bai ta karɓi bashin banki ba.
Yani yunwa yunwa ko wani tashin hankali na inna na ba wai irin wani dan uwa ya taba neman bashin banki, dalilinsa shine gida ne za a siyar masa, in bai sai gidan nan ba zai ɗauki lokaci mai tsawo, don a cikin gidan nan yake, yanzu za a yi masa mutunci, za a masa sauƙi, sai ya ciyo bashin banki ya biya. Na ce ni ba zan baka amsa ba, a tambayi malam wani. Muka tambayi wani babban malami, ya ce to daga wannan gidan shi kenan ba sauran gida a garinku, za a fito da kai waje ne, baka da kuɗin haya, baka da kuɗin, baka in za ka yi aro. Ya ce a duk da akwai damu mai shi, to haram ne ka ci. Ta ni abin zan gaya maka kenan. Allah ya kiyashe. To kai sai ka tattara kayan ko nan zai maka. To.
Alhamdulillah rabbil alamin. Muna godiya Allah subhanahu wa ta'ala da ya kammala wannan muhadara mai tarin albarka da fawaid wanda malamin mu jagora Professor Hussein Ibrahim ya kaddamar. Muna addu'a Allah ya sanya ladan wannan abu a cikin mizanin hasanat ɗinsa. Kuma Allah ba mu ikon amfana da abin da muji da muka ji, kuma Allah ba mu ikon aiki da shi. La shakka wannan muhadara malam ya ambata abubuwa masu yawa na abubuwan da suka jawo halakar mutane ko kuma jawo fushin Allah wa al'umma. Ina ga akwai malaminmu Dr. Ibrahim Disina ya riga ya shigo, zan ba shi dama ko zai yi ta'aliki ko ƙarin bayani a kai. Samatu Dr. Faddal, ina yake ne ko?
Ya Dr. Nura. Ya Dr. Umar.
A to ai ba komai. Akwai a Dr. Usman Giyade yana baya. Ma Dr. Faddal. Bismillah Dr. Bismillah.
Mazlum ya ce.
Ga mana tashi, bismillah wa Dr.
Shi kam tun da ya zo waje ɗai ka sa albarka. Ko fuskar ta ne a gani ta sunna.
Yawa. جزاكم الله خيرا. بارك الله فيكم. بسم الله. لا والله بسم الله. بسم الله.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa kafa wa salamuhu ala ibadihi alladhina istafa. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To bayan an tada ni daga barci sai aka ce yanzu nan gurin na yi magana. Ni yanzu ba ta na yi magana ya kamata a yi ba. Na kira Malam Shaya'u ya tantance cewa sai na sake alola ko kuma dai nawan mai nauyi ne irin wanda alolar ta riga ya ta walwale. Kuma babu dalilin da ya kamata ce a kira ni bayan ga Malam Usman idansa biyu, sauran mutane ma kowa idansa biyu.
Malam Usman cewa mara ta riƙe masa murya.
To ni dai abin da zan ce, in Allah ya sana canki gidan yar, duk daga Malam Awal, kun san shi dan gari ne kuma mai karantarwa da wa'azi da makarantu. Muna ƙara marabtar waɗannan baƙi namu bayan Allah waɗanda suke manyan malamai ne da kun san su da kun cika masallacin nan. To amma dai wani abu akan mata sarki da ido da ta gani babu ido ba ta gani ba. Malamai ne doktoci irin su Malam Abdullahi Abdulrahman, ɗaya daga cikin na'ibin wannan masallaci da suka yi karatu a Jami'ar Azhar da ke birnin Alkahira a ƙasar Masar, wanda suna da wata daura da suke yi shekara-shekara a gurare daban-daban. Bana Allah subhanahu wa ta'ala ya sa jihar Bauchi ta karɓi wannan bakuncin daura. Na tabbata ɗaliban da suke halartar wannan daura za su faɗi irin amfanuwa da suke yi daga irin abin da suke kwankwada na ilimi.
Allah shine mafi sani. Zan faɗi wannan zance daga cikin zuciyata. Sanin da na yi wa masu gabatarwa, na tabbatar cewa lalle an amfana ko ana kan amfana. Kun ji karatu mai nauyi, mai zurfi, wanda yake kuma tatacce. Fatan mu Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka a ciki. Sun mana shiga sauri, sun yi abin bayan sallah, ba gama fita daga cikin ba zan ci hayaniya ba, sai wannan kuma ya faɗo. Amma muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa su dawo, ko mu dawo da su, su dawo idan lokacin tsarin su ya sake bayarwa, su sake dawowa, mu dawo da su in mun shirya, su yi mana wani abu irin wannan abu. Saboda kamar da ku sani cewa ɗalibin ilimi idan yana so ya zamto ɗalibi, dole ya zamto cewa yana ji daga gurare daban-daban, daga maluma daban-daban, daga wato mashaya daban-daban. Wannan shine zai sa ba za ka zamto kawai photostatin na malaminka ba, zai zamto ka zamo mana wato wani ƙari da za a samu na bunƙasar ilimi a duniyar ilimi. Har Suyuti cikin Alfiya ke cewa: wa sahihin niyyata summa sta'amili makarim al-akhlaqi thumma hasili min ahli baladika al-aliyya fala ali thumma al-bilad arhal wala tasahali. Abin da yake nufi shine ka kwalkwale ma malaman garin ku, sannan in ka gama da su kuma ka je ka ɗebo daga can. Duk wannan fa ban san abin da aka ce ne bayani akai ba, kawai dai na yi zaton cewa mai yiwa jawabi aka nema na yi na 'yan gari, su mala shayawa suka noke ne, kuma aka tada ni na yi wannan jawabin. Fatan mu Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya abin da muka koya ya zanto mai albarka. Allah maɗaukakin sarki ya sanya albarka cikin abin da muka koya. Sannan kuma muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa irin waɗannan abubuwa su ci gaba da maimaituwa mana. Sannan Ubangiji Allah ya sa yadda suka zo, Allah ya kai su gida lafiya. Manyan malamai ne na kusa da ni, shi malami Malam Muhammad Muslim Ibrahim Abu Abdullah, mataimakin shugaban Jami'ar Alƙalam ne ma taɓa yi, kuma ba wai yayanmu ba ne ba, babanmu ne ma a Jami'ar Musulunci ta Madina. Dan lokacin da muka je mun same shi ma yana digiri na biyu, sannan kuma ni sirikina ne. Na san wasu wanda suke bin wanda suka iya gulma sun san ina aure daga Kano, to daga cikin gidansu zan ɗaura. Sannan Malam Umar Mansur, tun duniya tana zaune lafiya kalau, tun duniyan Facebook tana zaune lafiya kalau, tun da Facebook an halicce shi a shekara ta 2004 da shara a aka 2014, ku sake lissafi, 2004 aka halicci WhatsApp ma 29 aka fara shi. Suna daga cikin yan uwa na farko-farko da suka fara shiga a wannan harkar, suka ba wa musulunci kariya, duk da cewa wancan lokacin duk wani tsare-tsaren da ake da shi yanzu babu shi a lokacin. Ba ma a iya sanya hoto a Facebook. Daga baya aka fara samun damar iya sanya hoto, har aka zo aka fara harkar sanya bidiyo, balle kuma irin abin da kuke yi na yanzu, wanda duk wasu abubuwan da tun a wancan lokacin suna daga cikin yan uwa na farko farko da suka fara shiga wannan abin, suka ba wa musulunci kariya. Malam Nura Musa yana daga cikin mutanen da nake son sauraron zantukansu, saboda yadda yake cike da wato, ba zan kira ba zan ce masa nauyi da ƙarfi da kuma wato tantancewa da kuma dai nutsuwa. Allah ya sa masa albarka. Ɗaya ne daga shi ma, dukansu daktoci ne. Yanzu duk wanda ka ji na kira sunansa, karkace karka jira in ce maka wani abu, kawai dakta ne. Duk da cewa ba wai shi ke da muhimmanci ba, abin da ke da muhimmanci shine karatun waɗannan alƙab ne. Wai kamar da Muhammad Rasafi yake faɗa: alamun wa dasturun wa majlisu ummatin kullu ma'ana alin ma'ana sahihi muharrafu asma'u laysa lana siwa alfazuha lakin ma'aniha falaysat tu'rafu استبدلوا لفظ الفقيه بغيره ومن العجيب محدثين دكاترة.
Wallahi law alima al-jududu bi filina latanaqaluha fil majalis nadira. Fatan mu Allah subhanahu wataala ya mai da su gida lafiya. Kuma gobe ma akwai wannan lacca a masallacin ina Rahma, masallacin Bingin Malashi. Duk da cewa an sa masa Rahama, amma sun ƙi cewa Rahaman nan, Malashi suke cewa. Malashin, masallacin wannan Malashi, wani masallaci ne wanda yake asalinsa bingi ne, aka kwashe dattin da ke ciki aka yi masallaci a ciki, kuma cibiya ne ta baɗala a nan garin. Gidajen rawa ne da gidajen caca da gidajen karuwai, shine ya koma ya zama towa wannan masallacin. To bingin da ke fitacce ne saboda yadda yake da tsawo da zurfi da yadda yake halakar da mutane, shine daga lashewa ake ce masa ai ma lashe. To an ce muku Rahama, amma kun ci gaba da cewa me? Malashi. To Malashi da ke kan titin Winti a nan cikin garin Bauchi. Fatan mu Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya yanda ku tara nan gurin aje can ma'amin a taro. Amma dai ba zan ce an yi asara ba, amma da ba haka ya kamata ba. Na san dai jiki garin a kwana biyu nan ana cikin ɗan damuwa da rudani, musamman tsakanin ɗaliban ilimi, sakamakon rasuwar ɗaya daga cikin malamai a wannan gari, wanda ya ɗan wato sa mutane sun ɗan shiga damuwa. Wannan uzuri ne, amma na gani ya kamata a ce zuwa gobe insha Allah, tunda ba ma kuka, ba ma ba zama makoki, ya kamata ko mu ci gaba da me da yin da ayyukanmu na alheri, kada mu shiga cikin hadisin Jarir ibn Abdullah al-Bajali: kunna na'uddu al-qu'uda wa sun'at at-ta'am fi ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam min an-niyahati. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallama wa baraka wa an'ama ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sanarwa wannan ɗin gobe ko? Sanarwa gobe, me da mun gobe.
Malam Awal, na yi abin da kamata?
Na?
Me aka ce ne? Na yi.
Shi sanarwar dai an gama, amma sanarwar gobe ba akwai taro da kuka ce za a yi?
Eh, Usman ne kamata yi.
To, Usman ya zo.